Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ina ka fito? Da'awa. Ina za ka? Da'awa. Daga ina kake? Da'awa. Ina za ka je? Daga ina ka baro? To shi ne za mu gayyata domin ya zo ya mana nasiha na mintoci. Shi ma dai za mu roƙe shi domin ya dunkule, ya ture, domin lokaci ya ɗanta. Akar makalla, tafaddal mashkura.
Duk wanda ka ji yana sai gari ya waye, ba shi da mata. Shi ko ina gari ya waye masa duk ɗaya ne. Duk inda dare ya masa kuma gari ya waye a nan, ba shi da matsala. Amma yanzu waɗannan manyan malaman ka ce gari ya waye musu a nan, akara maka. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu musulmi a cikin al'ummar manzan Allah alayhi salatu wassalam, kuma ya mu al'umma alqur'ani. Na gaya mana ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya da wannan littafi na alqur'ani. Duk abin da ya raɓe shi sai ya yi daraja. Duk abin da ya raɓa alqur'ani sai ya yi girma. Saboda wa annal qur'ana kalamullah, qur'ani magana Allah ne. To tunda maganar an jingina ta ga Allah, maganar Allah ne, wanda ya kawo shi Jibrilu, duk mala'iku babu kamarsa. Wanda aka kawo wa Annabi Muhammadu, dukkan halitta Allah ba mai darajarsa. Watan da aka saukar da shi a watanni 12 babu kamarsa. Daren da aka saukar da shi babu daren da ya kai shi. Garin da aka saukar da shi, Maka da Madina, ba garin da ya kai su. Al'ummar da aka kawo wa al'umma annabi ba al'ummar da ta kai ta. Duk inda ake karanta Qur'ani ba majalisin da ya kai shi. Duk wanda ya karanta Alqur'ani yake karantawa ba mai daraja kamar sa. A filin alkiyama ma mahaddatan Qur'ani kujerarsu tana cikin mala'iku, ma safaratul kiramil barara. Qur'ani zai yi ceto, innal qur'ana shafi'un mushaffa. Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Sannan a cikin aljanna ma sai an yi tilawa. Wa yuqalu li sahibil qur'an iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a ce ma mahaddata Qur'ani, ku zo ku rera tilawa cikin Alqur'ani, ƙarshen matsayinku shine ƙarshen ayoyin da kuka haddace. To Allah ya raya mu akan Alqur'ani. Innal qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq. Man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Muna godiya ga al'ummar Gombe bisa wannan shekaru da muka kwashe tare, shekara 25. A tsawon wannan shekara da 25 mun ga canje-canje iri-iri. Na fara wannan karatu lokacin soja ne suke mulki a Gombe. To aka shekara ɗaya, 99 ta zo, aka ce za a yi zaɓe. Aka yi zaɓe, His Excellency Hashidu, Allah ji kansa, ya ci zaɓe shekara 4. Bayansa His Excellency Ɗanjuma Goje ya zo ya shekara 8. Bayansa His Excellency Ɗan Kwambo ya zo ya shekara 8. Bayansa Malam Inuwa ya zo ya shekara 5 saura 3, shi ma Allah sa ya ƙara shi lafiya. Dama haka tafiyar take. Da duk waɗannan a gabanmu aka yi. Sannan abu na biyu, mun taho da dattijan arziki a wannan tafiya, musamman limamin wannan masallaci Giran da Kaji, Yaya Ahmad. Allah ya saka masa da alheri. Ya ɗauke mu ‘ya'ya, mun ɗauke shi malami, mun ɗauke shi uba. Yana ba da shawara, yana ƙarfafa mana gwiwa, kuma yana kasancewa tare da mu a matsayin uba na wannan tafiya. Sannan na biyu shine IG Alhaji Abubakar, AIG Alhaji Abubakar retired, wanda AIG da shi da iyalansa suna cikin waɗanda suke iyaye na farko a cikin wannan aiki da muka fara. Sannan akwai Yariman Gombe. Allah ya ji kan Yariman Gombe ya masa rahama. Wannan bawan Allah ƙofar sa buɗe take, duk sanda aka musulunta ko aka samu wata matsala sai ce ku taho gidana, ko me za a yi ta ƙare inda aka musulunci. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Akwai sarkin Deba. Shi sarkin Deba al'amarin nasa ma da na zo sai ya zo ya gaishe ni. Wata ranga ɗan agajin na lokacin yana da ɗan tashi da wannan ƙaƙƙarfa ne da kake ganin sa, kuma gemunsa baƙi ƙirin.
Kuma a kaina yake tsayawa haka, ko kuda ne ya sauka sai ya ture shi. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, nace a samu musu kujera ya zauna. Da wata ran kawai da sassafe sai kawai kwankwasa mun ƙofa, ya ce ga sarkin da ya ba bakin ƙofa. Ya ce wa kace? Ya ce sarkin da ya ba. Ya shigo, muka zo muka janye katifa, muka janye wancan, muka janye wancan, muka shashare, muka gogoge, muka ce wa sarki ya shigo, don ba a barin sarki a bakin ƙofa. To haka Sarkin Gombe, Allah ya ji kansa, shi ma ka yake cewa mun kai masa ziyara fada a lokacin, yana cewa a daina cewa Daurawa, a dinga cewa Gombawa. To haka nan mai unguwa Doma, baban su Sheikh Bello Doma, wannan dattijo duk sanda muka haɗu da shi, in ban da addu'a ba abin da yake yi mana. Waɗannan dattijai ba abin da za mu ce musu, duk sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya musu rahama, ya ji kansu. Dr. Baba ya Kulo, a duk shekarun da muna tare da shi, shi ya zama a cikin aikin da'awa, saboda aikin da ka sa kanka yawa gare shi, shi ne darakta na Hizba bayan kwamandan Hizba Malam Rabiu, shi ne walfaya na gidan marayu, shi ne provost na Fountain College of Health, shi ne kuma yana da nasa asibiti, kuma a cikin gidansa shi yake kula da iyalansa, shi ne kuma direban malam a duk tsawon shekaru din na 20 da kowa ya gan mu tare yake ganin mu tare. Haka zai zo ya ɗauko ni ya maida ni, duk zirga-zirgar nan Dr. Baba ya Kulo ne yake. Yau gashi shi ma ya tafi, Allah ya masa rahama, ya ji kansa, Allah ya yafe masa. To haka fa tafiyar take fa, kullum wata ma sai ku ga mun tafi, sai ku ga wasu sun zo sun ci gaba. Wannan aikin na Allah ne, ba zai tsaya ba saboda tafiyar wani, ba zai tafiya ba saboda babu wani. Abin da ake so kawai mu tafi akan hanyar. Fatan mu shine Allah ya kare mu daga zamiya, Allah ya kare mu daga karkacewa, Allah ya shirye zuciyarmu, ya tabbatar da ita akan tafarkinsa madaidaici. Allah ya sa wato yabo da muke samu da suka da muke samu su zama duk ƙarfafa mana gwiwa suke duka biyu. Wanda ya yabe ka yi maka addu'a ya ƙarfafa ma gwiwa, wanda ya zage ka ya ci mutuncin ka shi ma ya ƙarfafa ma gwiwa. Domin shi ma zagin wato yana da nasa fa'idar, yana da fa'idodi da yawa ga wanda aka wa da kuma wanda ya yi. A cikin Jawami'us Siyar na Ibn Hazamin ya ce idan mutum ya zage ka sai ka duba wai zagin nan da gaske yake, abin da ya faɗa ina yi? In kana yi kaga ya taimake ka, sai ka gyara. Idan ya ɗirka ma zagi ya ce kayi kaza, ka duba ka ga baka yi, to wannan alama ce ta cewa ƙiyamun lailinsa da sallarsa da azuminsa da ƙiyamun lailatul qadarinsa gabaki ɗaya yana cikin mizanin ka ranar alƙiyama. Saboda haka ya taimake ka da hasanarsa. Ka je kai baccin ka ya ɗuɗɗura ma a shari'a, ya maka shari'a, ya maka ƙage, a ɗebo hasanarsa da ya kwana yana sallah a sa maka a sikelinka. Kaga kenan ya taimake ka, in ma ka gyara abin da ya zage ka akai in gaskiya ne, wa in ma kuma a ɗebo hasanarsa a baka. Haka wanda iya be ka, idan yaban da ya faɗa gaskiya ne, to shi ma ya taimake ka, ya ƙarfafa maka gwiwa akan abin da kake, ni'mal abdu innahu awwab. In kuma na ziga ne, to sai kuma ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, Allahumma ghafir li ma la ya'lamun wa la tu'akhizni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yazunnun. Sayyidina Abubakar in aka yabe sai ya ce Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun, Allah kakka kama ni da abin da wani yake faɗa tunda ba ni na faɗa ba. Wa ghafir li ma la ya'lamun, akwai abin da ba sani ba game da ni, Allah ka yafe ni, ka yafe mun. Waj'alni khairan mimma yazunnun, kuma ka mai da ni fiye da yadda suke tsammani. Muna fata wannan Ramadana ya zo mana da alkhairi da yawa, kuma ya zo mana da jarabawa da yawa. Muna fata Allah ya sa alherin ya dawwama, Allah ya sa kuma jarabawa mu ci. Abin da za mu godiya ne ga mutane daban-daban da suka amsa kira da aka yi musamman akan harkar ciyarwa. Mun ji tsoron yanayin da ƙasar nan ta fuskanta na muna tsoron kamar za a faɗa halin yunwa, za a faɗa halin ƙwace, za a faɗa halin tsanani, amma da Allah ya amsa addu'anmu, malamai suka dinga wa'azi ba dare ba rana, sai wannan wa'azin ya huda zukatan masu arziki da masu wadata da gwamnoni da shugaban ƙasa, aka dinga fito da abinci. Yanzu baka ji ana magana yunwa, ita kanta dalar ta faɗo ƙasa saboda irin addu'ar da ta sha a Ramadana. Saboda haka wannan alama ce, kuma abubuwa da yawa da muke ganin za su iya kai ƙasar ga yaƙi, Allah ya tarwatsa su, ya wargaza su. An daidaita da ƙasar Nijar, an buɗe boda, sannan kuma al'amari ya dawo, an samu sauƙin laifuffuka, abubuwa sun samu ci gaba, alkhairi ya bayyana a cikin wannan al'umma tamu. Muna fata Allah ya saka da alheri. Mutane da yawa sun yi bajinta, musamman kamar da kuka ji Alhaji Aliko Dangote Foundation sun saka mu a cikin tsarinsu wannan shekara, wanda suka raba 10 kg na wato guda miliyan 1 a faɗin Najeriya.
Wanda ake tunanin sama da mutum miliyan 50 za su amfana da shi. Kuma suka ba mu dama mu kawo mutane a sa su a jihohi su zama coordinators, kuma an yi wannan tsarin, kuma alhamdulillahi an samu gagarumar nasara. Ko ina sai yabo ake musu, wanda sun daɗe suna wannan al'amarin, amma kuma wasu ma ba su san ana yi ba. Amma wannan lokaci ko kanku kun san ana yi, kowa ya san an yi. Saboda haka ire-irensa da shi muna fata Allah ya saka musu da alheri. Na akwai ɗaiɗaikun mutane da su ma bayan gwamnoni sun zabura a jihohinsu suna ta ba da tallafin abinci. Shugaban ƙasa ya ba da dama a shigo da abinci a rarraba wa jama'a, shi ma an rarraba irin wannan abinci kuma ya kai ga mutane. Muna fata shi ma Allah sa hakan ya zama alheri. Sannan ɗaiɗaikun mutane, yanzu haka wani ya kira ne ya ce mu, "Malam, na ji bayanin da kai akan wanda ya ce maka a samo gida 50, gida 50." Ya ce mu, "Malam, masu gida mutum 50 matsakaitan iyali nake so in ɗauki nauyinsu tun daga farkon Ramadana har ƙarshe, ko ba su je kasuwa ba, da abin da za su ci, da abin da za su sha, da sahur da buɗe baki, har da nama, har da kuɗin cefane, ka buga min lissafi ka turo min." Muka zauna da mata muka ce, to kamar mai gida kamar nawa yake kashewa? Aka lissafa wajen 8,000 ko zuwa 9,000. Sai na cike masa 10. Na ce an ce aka ba mutum 10,000 kullum zai ishe shi har Ramadana ya wuce. Yace to na mutum 50 nawa kenan? Muka buga miliyan mai abin nan 300,000 kullum, 10,000 kwana 30 sau 50, sai ba da miliyan 15. Da na tura masa sai tun tsere da dariya. Yace, ka san wannan miliyan 15 din, malam, gaba ɗaya bata wuce kuɗin tiket da zan tafi Darut Tauhid ba, tiket da zan hau in je umara. Kaga zan ceci gida 50, in faranta musu rai, su azumi cikin jin daɗi, amma a miliyan 15 kacal. Sai wani a ƙarshen Ramadan yake gaya ma, ya ce, ai malam, wancan farashin da ka faɗa na miliyan 35 Daru Tauhidi kwana 10 ƙarshe na Ramadan, ai ya canza. Wata ta bugo min daga Abuja ta ce akwai wata ƙawata, malam, miliyan 80 ta biya da shida, ɗaki biyu, ita da 'ya'yanta, wanda ake kiransa Ka'aba Show, Ka'aba biyu. Ta ce haka ta biya ɗaki biyu miliyan 80 ɗin kai. To da aka yi sa muka ce muku in ƙazul jiya aula min alhajji wal umrati tadawwan, ceto masu jin yunwa ya fi alheri fiye da kai umarar da kai kaɗai za a rubuta, ko matarka ba za a rubuta mata, kai kaɗai za ka amfana da umararka. Amma ciyarwa yanzu wannan gidaje 50 ɗin, dan Allah ya za su kalli mutumin nan da miliyan 15 kuɗin tiket da kuɗin kaza ya ceto gidaje 50. To yanzu ma wani ya kira ni, har na kafa kwamiti sun fara aiki a Kano, ya ce, malam, ni kuma so nake ne sallah happy gift, ka samo min iyayen marayu guda 200 wanda suke da marayu, ka faɗi me kake so a yi musu. Muka zauna muka tattauna cewa to tun da ran sallah ne, kowace a bata shinkafa mai kyau daga tukunya sai buhu, daga buhu sai tukunya, 10 kg, a bata kwano 10, sannan a bata 10,000, sannan a bata mai, sannan kuma a bata wato ainihin atamfa da za ta sa ranar sallah. Sai ce an gama. Muka buga kuɗi 8,900,000 da wani abu. Ina tura masa akawun ɗin sai na ji alai ya tura 8,900,000. Ya ce a je awa waɗannan iyayen marayu wannan. Haka Salsabil Foundation da muke da shi, Salsabil Foundation wasu mutane ne Allah ya musu wadata suka ɗora min tun shekaru mai zuwa da suka wuce da yawa cewa za su dinga yin aikin ciyarwa a jihohi, kuma za a dinga dafa abinci a jihohi. Zaɓa musu jihohin da suka fi matsala. Da aka na zaɓa musu jihar Maiduguri. Muna da kicin a jihar Maiduguri da ake ci da mutum 100 kullum har kwana 30. Muka sama musu kicin a Sokoto, ana ci da mutum 100 kullum daga farkon Ramadan har ƙarshe. Muka sama musu kicin a Zamfara, ana ci da mutum 100 kullum har Ramadan ya wuce. Muka sama musu kicin a Bauchi, ana ci da mutum 100 kullum har Ramadan ya wuce. Muka sama musu kicin a Jigawa, ana ci da mutum 100 kullum har Ramadana ya wuce. Sannan kuma abincin da zai isa mutum ɗaya tun daga farkon Ramadana har ƙarshe, duk shekara suna bayar da na mutum 200 a jihar Kano, suna ba da mutum 150 ne ko a jihar Gombe, suna ba da na mutum 150 wanda ya haɗa wake da shinkafa da gero da masara da mai da kuma kayan shayi da sukari da magi, har da magi, ai kai ka san har da magi a ciki. Wannan akan kawo na mutum 150 duk shekara Gombe, ana kai mana 200 Kano, ana kai 100 A wasu jihohi da duk na manta adadinsu, amma ana kaiwa duk shekara tun da suka fara, ko ba a fasa ba, ana yi ƙarƙashin Salsabil Foundation. Kuma shugaban ƙasa ma ya turo mana a Kano da shinkafa buhu 300 wanda da tambarinsa a jiki, shi ma an kafa kwamiti an raba. Kwastam sun tura mana da shinkafa su ma buhu 200, shi ma an kafa kwamiti an rabar. Sannan ga Dangote ya sauke mana buhu 120,000, shi ma an rabar. Gwamnatin jihar Kano ta fito da buhu 120,000, shi ma an rabar. Wannan yasa yanzu zaka ga an ɗan samu sauƙi, mutane sun koshi. Da alama dai akwai ɗan kumari a fuskar mutane, yasa suke ci a kwana. To wannan harka ta ciyawa gaskiya ni ta burge ni ƙwarai da gaske. Kuma muna fata wannan bayan Ramadana ma ya ɗore. Kuma Allah ya sa albarka a wannan ayyuka da aka yi na ciyarwa. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan aiki da aka yi na ciyarwa. Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. Sannan zan muku albishir guda biyu. Shine za mu samar da gidan talabishin da rediyo namu mallakan mu. An gama komai, an tura lasin, har ma an fara ɗaukan sababbin program. Wannan gidan talabishin mun samu Salsabil TV da Salsabil Radio. Ana nan ana gina inda za a saka wani gini mai hawa uku a Kano, inda nan ne zai zama hedikwata na wannan gidan talabishin. Kuma za mu mai da hankali akan abubuwa guda huɗu. Na farko, raya ilimi, kamar yadda Almajadul Ilmiya take. Darussa za a ba malami ya sa littafi daga bango zuwa bango, jama'a suna bi daga gida ana musu jarabawa suna ci. Sannan ɓangare na biyu, za mu raya al'adunmu na musulunci. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo da tutar da ya kafa da masarautun nan duka, za mu dawo da martabarsu, a daina kiransu sarakunan gargajiya, a dawo musu da ƙimarsu, musulunci ya kafa su. To za mu yi tarihin yadda wannan tuta take kafin zuwan Bature da bayan zuwan Bature da bayan tafiyar Bature, da kuma yadda wannan gidaje suke da tasiri. Sannan kuma akwai malanta da malamai a ƙasar Hausa. Malamai suna ta tafiya, ba a aje tarihinsu ba, ba a aje abubuwan da suka yi ba. To da haka kowace jiha za mu ɗauki tarihin malamai 100 da suka shahara a wannan jiha, ɓangaren fiƙihu da hadisi da ƙur'ani da majalisi da huɗubobi masu koya, waɗanda za mu yi wato documentary akan tarihin malamai 100 na kowace jiha daga cikin jihohin arewa nan za mu sa a cikin wannan. Sannan kuma akwai bunƙasa sana'o'i da koyar da sana'o'i na matasa. Za mu ja matasa sosai a jiki waɗanda suka ƙware a sana'o'i daban-daban, za su zo su dinga. Wata rana ga an yi hira da mai yin aski, ya faɗi yadda ya ci gaba a harkar aski, wata ran a kirawo kafinta, wata ran a kira kaza, shi kuma a haɗa shi da matasa a dinga koyar da sana'o'i. Sannan za mu jawo mata da ƙananan yara, saboda mun fahimci su ake so a yi amfani da su a yaƙe mu. Kowa yau sai ya ce mace da yaro, to ina uban yaron, ina mijin matar? A gani, tunda dai tana da miji, shi kuma yana da uba. Amma saboda a yaƙe mu, an san muna da rauni akan ƴaƴanmu da matanmu, sai ake nema a janye mana su. To akwai tashoshi masu dafi da suna harin mata, suna harin yara. Saboda haka dole ne mu jawo matasa, mu jawo yara, mu sa su a cikin wannan talabishin a ƙara bunƙasa. Ba wa'azi mu kawai za mu yi ta sawa ba, an gama wa'azi a shiga wa'azi. Akwai waɗanda suke yin wannan gidajen talabishin ɗin mu, Allah saka musu da alheri. Amma mu wani ɓangare za mu ɗauka na wayar da kan al'umma ɗin akan ilimi. Kamar yanzu wannan professor ne a law. Kagan ka gayyato shi kace zo maka program akan combine, wato yaya za ka yi da shari'ar ƙasa da shari'ar musulunci, kuma meye mahimmancin amfanin karanta law. Da an ce duk wanda ya karanta law da wanda ya kaza ya kaza ya kaza, lankwasa ni da kaza kaza kaza, to me amfanin wannan ga al'ummar musulmi, me tasirinsa, yaya shi kansa tsarin mulkin Najeriya yake, yadda za a wayar da kanka a kansa. Kaga ka ba wannan aiki. Ga wancan barista, ga shi nan yanzu yana, muna fata shi zai zama chief judge nan gaba kaɗan na jihar Gombe gaba ɗaya insha Allah. Shine alƙalinmu na shine lauyanmu na wannan da'awa. Duk rigingimin nan da ake, an kai mu ƙara akan wata ta musulunta shekarunta bai kai ba, shi ke zuwa kotu. Duk rigingimin nan shi da shi ake ta fafatawa. Da saboda haka kun ga iran su ya kamata a ce suna da program akan wannan. Yanzu haka akwai Professor Sani Malumfashi, yana mana tarihin bil'adama, yaya ɗan adam yake a sociology a wajen da kuma addini, yadda aka ɗauki ɗan adam, tunaninsa, lissafinsa, kukansa, dariyarsa, baƙin cikinsa, farin cikinsa, saransa, sukansa, harbinsa, ɗaurinsa, ya ɗaure ya ɗaure a kai masa, duk dai mutum ne yake ta tafiya a cikin waɗannan. To yanzu ya fara mana program akan bil'adama a mahangar sociologist da kuma mahangar addini. To irin waɗannan za mu ɗaɗɗauko da ilimin muka, za a kirawo masu ilimi, za a dinga bi jami'o'i ana hira da ɗalibai akan manufarsu. In ka gama jami'a ina za ka, me ya shigo da kai jami'a, me kake yanzu, in ka gama ina za ka?
Da kuma retired, waɗanda suka yi ritaya suka ba da gudunmawa, ko sun shekara 35 suna aikin gwamnati, ko sun shekara 60 a rayuwa, an ajiye su a gida, mu za mu ɗauko su mu ce dawo, retired not tired, zo a yi aiki tare da kai na abin nan. Biro ɗanan so muke mu tayar kowace local government, za mu ga professor nawa take da shi, doctor nawa take da shi, ƙoƙarin me ake yi. Akwai local government ɗaya a kudu za ka ji tana da professor 50, kuma sun kafa wani kwamiti na taso da ƙananan yara da suke tasowa da ilimi. Saboda haka ba za ka yi ritaya ka tafi ɗaki ka kwanta ba, sai ka fito a yi aiki. Muna da program akan wannan. To so muke mu ɗauki arewa gabaki ɗaya, mu raya al'ummanmu, mu tashi matasanmu daga bacci. Yan daban nan da suke ta sare-sare, so muke mu jawo su, sai dai su zo su sare itace, amma ba su ƙara sare mutane ba, za su ƙara kashe kowa ba insha Allah, sai dai su kashe ɓera, yawa, sai dai su kashe gafiya. Amma muna so mu ja hankalin matasa cewa saran al'umma ba shi da kyau. Ku zo mu tafi tare da ku. Waɗanda suke shashanci, so muke duk mu jawo shi a zo a daina shashancin nan, al'umma ta tafi gabaki ɗaya, mu tayar da ruhin san juna da kishin juna da kishin ƙasarmu da kishin al'ummarmu da san ci gabanmu. A ga cewa da ka fito gona zaka, wani ya ce ya je wata ƙasa ya ga saboda ɗan adam ɗin da ke fitowa da safe har traffic ake da shi na ɗan adam, sai an ce kai ku tsaya, waɗannan ku zo ku wuce, saboda za a tafi kasuwa. Duk a ƙasa an fito, sai a ce ku tsaya kai, waɗannan su wuce, waɗannan su wuce, sai a ce to ku kuma ku wuce, ku kuma ku tsaya. Ɗan adam zunzurutu, asuba ta yi, kowa ya fita ya tafi nema. Yadda ake a Lagos, ƙarfe 4 baka tashi ba, ba za ka iya zuwa wurin aiki ba. Ƙarfe 4 kan ka bari 4 ta yi maka kama kara. Za mu je wani guri, 3 aka tashe mu, aka ce gari ya waye. Muka ce kamar ya gari ya waye? Aka ce inda za a in ba a fita 3 ba za a can ba. Don haka sai dai kai sallah asuba a can, in ba ka ba go-slow zai tare ka. So sun ma kori bacci gaba ɗaya, kawai duniya ake nema zunzurutu. To kai da kake son ka samu duniya ka samu lahira, bai kamata kai wasa da wannan al'amari ba. So muna da al'umma, muna da resources, muna da jama'a, muna da ƙasa, muna da gurin kiwo, muna da gurin noma, muna da sana'o'i, amma duk mun watsar da su. Kowa ya gama takarda yana neman a bashi aiki, kuma ga aiki nan a gidansu, ga aiki a unguwarsu, ga aiki a gonarsu, ga aiki nan a cikin duwatsu, akwai arziki da Allah ya zuba. To wannan shine tunaninmu na buɗe wannan sabon gidan talabishin. Muna fatan aka yi launching ɗinsa za ku sha mamaki, za ku ga irin tsare-tsare da za mu fito da su waɗanda za su raya al'umma. Duka malaman nan kowa akwai abin da aka bashi zai dinga gabatarwa. Ba za mu dinga ɗaukar lacca na kan hanya da titi ko kuma abin da mafi yawa muna saka ba. A'a, darasi za a baka, a baka littafi ka je kai nazari. Ƙwararre ne kai a rabon gado, zo kai mana program. Kuma sannan ɗaliban da suke zuwa za su dinga aiko maka tambayoyi, kuma za ka dinga bibiyar su, kuma za ka dinga ba da certificate ga waɗanda suka yi ƙoƙari, kuma ana bugo maka waya ana tambayoyi. So muna da tsare-tsare masu yawa. Fatanmu duk wannan buri ne fa, babu shi a ƙasa. So da an ce kaka zauna ba ka da buri. Eh, wai ba sakwace aka ce kai, ice nan da shekara 10 zan yi kaza, bayan wata 10 zan yi kaza, bayan 20 zan yi kaza, bayan 30 zan yi kaza. Aka ce mutuwa ba, ya ce wa ka biɗa gwani, ni ka biɗatta ko kai ta ka biɗata? Don ta zo muna aiki sai mu wuce kawai, ba ta zo ba sai a ci gaba da aiki. Don haka wannan aikin ina gaya muku ne matasa, saboda na san abin da Allah zai mai da ku nan gaba. A cikin ku na akwai 'yan kasuwa, a cikin ku akwai ma'aikatan gwamnati, a cikin ku akwai 'yan siyasa, a cikin ku akwai jami'an tsaro, a cikin ku akwai watakila gwamnan Gombe na can can gaba ma yana zaune a nan ba mu sani. Da idan muna tusa muku manufa, muna tusa muku ku tashi da kishi na kanku, ku tashi da kishin sana'a, ku tashi da kishin al'umma, da kishin addini, da kishin yankinku. Wata rana wannan abin ya shige ka, wata zaka ce Allah sarki, wata ran malam ya taɓa gaya mana a wajen karatu kaza kaza kaza, yanzu abin ya shige ka. Wannan muke so mu gina, muna fata kuma Allah ya yi mana wannan gaba ɗaya. Allah muna roƙon sa ya shiga al'amarinmu, ya sassauta mana, ya kawo mana sauƙi. Abinda muka faɗa daidai, muna godiya ga waɗannan manyan malamai da suka samu dama, musamman shi Profesa Mansur Isa Yelwa wanda ya taso daga Bauchi, da shi da waɗannan manyan abokai nasa suka taso musamman suka zo a wajen rufe wannan tafsiri, da kuma shi Malam Musa Adam Mai Hula. Abun mamaki shine shi kansa Sheikh Adam Mai Hula ɗin yana zaune, shi ma Musa Adam Mai Hula ɗin yana zaune. Bisa nake kiransa Mai Hula za saka, amma mai hula mai lamba ɗayan ga can a zaune, bawan Allah da rawani. Da daɗi a ce kana da'awa ta musulunci, babanka yana ciki, kai ma kana ciki. Da daɗi a ce kai ahlus sunna ne, babanka ahlus sunna ne. Da daɗi a ce kana darasi, babanka yana kallon ka, yana jin daɗi a ransa cewa kana karantar da sunna, yana ƙarfafa ma gwiwa, yana ma addu'a. Wannan abin yana da daɗi. Akwai Malam Sadis, Jamilu Sadis, shi ma da naje Zaria na halarci majalisinsu, shi ma babansa yana zaune a gurin.
Yana ana darasi da shi, shi ma baban ɗan gwagwarmayan sunna ne, kuma ya zo ya haifi ɗan gwagwarmayan sunna, kuma ake ta darasi. To da daɗi irin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa wani abin da muka faɗa daidai tun daga farko har ƙarshe Allah ya karɓa, inda muka kuskure ko tuntuɓan harshe muna fata Allah ya yafe mana, Allah ya shiga lamarinmu, Allah kada ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Wannan dare da Farfesa Mansur Isa ya ce mana dalilai sun rinjaya cewa ana sa ran shi da Lailatul Qadari, to yanzu ka je kawai kai alwala, kai alwala, kai ta sallah. Wanda za su yi a masallaci su yi, wanda za su yi a gida su yi, duk ya halatta. In kana jin bacci, a sai gari zai waye a gida ba. To Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wassalamu alaikum.